السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 3 a shekara ta 2024 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin tarayyar Najeriya, Abuja. In ba manta ba, darasin mu na jiya mun cike da ƙarshen Suratul Fatiha, da haka yau za mu tashi farkon Suratul Baqara. Al-Imam Muhammad Aliyu Sabuni a cikin littafinsa Safwatut Tafasir ya yi shimfiɗa da ya kamata a ce an biya ta kafin a shiga kai tsaye zuwa karatu cikin Suratul Baqara. Yake cewa baina yadai sura, gabanin karanta surar, ga abubuwan da ya kamata mai karatu ya sani. Suratul Baqara min atwali suwaril Qur'ani alal itlaq. Suratul Baqara ta fi kowace sura tsawo cikin surorin Alqur'ani mai girma, adadin ayoyinta ya fi na kowace. Sannan a cikinta ne ake samun ayar da ta fi kowace aya tsawo a cikin Qur'ani, ita ce ayatul daini, ayar da ita kadai sai da ta shanye shafi guda cir. Suratul Baqara wa hiya min as-suwaril madaniyya, tana daga cikin surori ɗan Madina, allati tu'na bi janibit tashri'i, wacce ta fi damuwa da ɓangare na hukunce-hukunce da bayanin shari'ar musulunci. Sha'anuha ka sha'ani sa'iri suwaril madaniyya. Suratul Baqara al'amarinta kamar na sauran surori ne ɗan Madina, allati tu'aliju an-nuzuma wal qawanin at-tashri'iyya, waɗanda suke lura da tsari da dokoki na shari'ar musulunci, allati yahtaju ilaiha almuslimuna fi hayatihim al-ijtima'iyya, waɗanda musulmi suke da bukatuwa zuwa ga su san su a rayuwarsu ta yau da kullum. Abu na biyu ya ce, ishtamalat hadhihi sura al-karima ala mu'zam al-ahkam ash-shar'iyya. Wannan sura mai albarka ta ƙunshi mafi yawancin hukunce-hukunce na shari'a, fil aqaid, tun daga kan aqidu, wal ibadat da ibada, wal mu'amalat da mu'amala, wal akhlaq da kuma ɗabi'u. Wa fi umuri zawaj, haka nan Suratul Baqara ta yi magana akan al'amuran auratayya, wa talaqi da saki, wal idda da kuma idda, wa ghairiha min al ahkam shar'iyya, da ma wani waɗannan na daga hukunce hukunce na shari'a. Wa qad tanawalat al ayatu fil bada'i al hadith an sifatil mu'minin. A farko Suratul Baqara ta yi bayani akan sifofin muminai, wal kafirina, sai kuma ta biyo da bayani akan sifofin kafirai, wal munafiqina, sai kuma ta biyo da bayani akan sifofin munafikai. Ma'ana, Suratul Baqara ta kasa mutane gida huɗu: akwai muminai tsantsa, akwai kafirai tsantsa, akwai munafikai yan raba kafa, ba sa can ba sa can, to sannan kuma akwai Yahudawa. فوضحت حقيقة الإيمان. سورة البقرة تاي بياني أكم منيني حقيقة الإيمان، وحقيقة الكفر كم منيني حقيقة كافرتي، والنفاق دمنافرتي، للمقارنة بين أهل السعادة وأهل الشقاء، دنك تنتن tsakanin mutanen ƙwarai da kuma mutanen banza. ثم تحدثت عن بدء الخليقة. Sannan Suratul Baqara ta yi magana akan yadda Allah ya faru halitta. Fa zakarat qissata abil bashar, ta ambaci kissar uban ‘yan adam, shine Annabi Adam alaihi salam, wa ma jara inda takwinihi, da abin da ya gudana wajen halittarsa, min al ahdathi, na abubuwan da suka faru, wal mufaja'at al ajiba, da abubuwan da suka faru na ban mamaki, allati tadullu ala takrimillahi jalla wa ala lin naw'il bashari, wanda dukkanin waɗannan in mun karanta su za su nuna mana irin yadda Allah ya girmama ɗan adam a cikin halittarsa. ثم تناولت السورة الحديث بالإشهاب عن أهل الكتاب. Sannan sai kuma surar ta yi bayani akan Yahudawa, ahlul kitab, wa bi wajhin khas, musamman Bani Isra'il, Banu Isra'ilawa, al-Yahudu, wanda su ne Yahudawa. Domin idan an ce Ahlul kitabi, duk wata al'umma da Allah ya taɓa saukarwa da littafi ya turo mata da annabi tana shiga ƙarƙashin sunan Ahlul kitabi. To amma Yahudawa Su kuma suna da wata daraja ta musamman ko a cikin ahlul kitab. To wannan sura duk ta yi magana akan Ahlul kitabi bi wajhin am, sannan kuma ta yi magana akan Yahudawa bi wajhin khas, li'annahum kanu mujawirina lil muslimina fil Madinati munawwara, domin su Yahudawa sun makotanci musulmai a zaman Madina. Fanabbahatil mu'minina ila khubuthihim wa makarihim. Da haka suratul Baqara ta faɗakar da musulmi dangane da mummunan niyya ta Yahudawa da kuma makirce makircensu, wa ma tantawi alaihi nufusuhum sharira min al-lu'mi wal ghadari wal khiyana, da abin da zukatansu suka kudirce na yaudara da makirci da ha'inci, wa naqdil uhudi wal mawafiq, da warware alƙawarrukan mutane da kuma alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala, ila ghairi ma hunalika, da ma wani waɗannan, min alqaba'ihi, na daga munanan ɗabi'u irin na Yahudawa. To da haka waɗannan abubuwa duk wannan sura ta karantar da mu. Yana da matuƙar kyau a ce mutum ya san topic ɗin da sura za ta yi magana a kansa, domin wannan zai tara masa hankalinsa waje guda, kuma zai matso masa da nesa kusa don ya samu damar fahimta da tantancewa. Suratul Baqara, kamar sauran surorin Alƙur'ani, tana da falaloli masu yawa, balma in ka cire suratul Ikhlas da waɗansu surorin ko waɗansu ayoyin irin Ayatul Kursi wadda a cikin suratul Baqara ɗin take, to kakaf in banda suratul Fatiha babu wata sura da ta kai suratul Baqara falala da daraja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan cikin hadisai masu tarin yawa. Daga ciki hadisin Abu Musa al-Ash'ari ko wani daga cikin sahabbai wanda Imamu Tirmidhi da Muslim suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La taj'alu buyutakum maqabira", kada ku mai da gidajenku su zamo tamkar makabarta. "Inna ash-shaytana yanfiru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara." Shaytan yana guduwa daga gida in dai ana karanta suratul Baqara a cikin sa. Daka gida idan ba a karatun suratul Baqara a cikin sa, to kamar makwanci ne, kufai ne, makabarta ce, domin makabarta shine wajen da kawai kwanciya ake a cikinsa. To kai ma gidanka in baka ibada a ciki, baka karanta Alqur'ani a ciki, to ba shi da bambanci da makabarta. A wani hadisin har ila yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sake cewa: "Iqra'u suratal Baqara", ku rinka karanta suratul Baqara, "fa inna akhdaha baraka". Lalle mutum ya iya suratul Baqara, wannan albarka ce mai tarin yawa. Wa tarkaha hasara, mutum ya zama bai iya suratul Baqara ba, to yayi asara ba karama ba. Wala yastati'uha al-batala, kuma matsafa ba sa iya yin tasiri akan mai karanta suratul Baqara. Duk tsafin mai tsafi in kaga ya huda ka, to sakacinka ne na rashin karanta suratul Baqara. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan da aka karanta suratul Baqara yau, to sai shedan yayi kwana 5 bai shigo gidan ba. Duk yadda za a turo maka aljanu, a yi maka aike, a turo maka sammu da tsafi da makirci, in aljanun suka zo sai dai su tsaya a ƙofar gidan, matuƙar kana ciki ba su isa su shiga ba. Idan kuma ka sake karantawa kafin kwana 5, to Allah zai kara maka airtime, faɗin lokaci na wani kwana 5. To haka in kullum kana wuridinta, ka tsare gidanka daga shiga ta shedanu ko aljanu a cikin gidan. Sannan duk abin da ke cikin gidan zai rinka albarka, zai rinka albarka. Ko abinci ka shigar da shi gidan, zaka ga zai daɗe bai lalace ba, zai daɗe bai ƙare ba, albarka za ta sauka a gida. Da haka ya ƴan uwa, mu rinka karanta suratul Baqara, muna karanta ta a gidanmu, mu koya wa ƴaƴanmu, mu koya wa matanmu, mu rinka kunna ta a MP3 tana yawan yi. Gidajenmu za su zauna lafiya daga dukkanin sharri da kuma makirci. Al-Imam Ibn Kasir ya ce suratul Baqara madaniyatun bila khilaf. Suratul Baqara an saukar da ita a Madina, babu saɓani a tsakanin malamai. Wa hiya min awa'il ma nazala biha, kuma tana daga cikin surorin farko farko da suka sauka a Madina. Lakin qawluhu ta'ala "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah", sai dai faɗin Allah "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah", wanda tana daga cikin ayoyin ƙarshe ƙarshe na suratul Baqara din. Yuqalu, Ibn Kasir ya ce an ce innaha akhiru ma nazala min alqur'ani, ita ce ƙarshen ayar da ta sauka ta Qur'ani dangane da ayoyin labari. Wa yahtamilu an takuna minha, zai iya yiwa ko ba ita ce ta ƙarshen ba, ya zama tana daga ciki cikin na ƙarshen. Wa kadhalika ayatul riba, haka nan ayoyin da suke magana akan riba, min akhiri ma nazala, su ma suna daga ƙarshe ƙarshen abubuwan da suka sauka na Qur'ani. Wa kana Khalid ibn Mi'dan Khalid dan Ma'dana ya kasance yusammi al-baqara fustat al-Qur'an, yana kiran baqara da cewa kambun al-Qur'ani. Ibn Kasir ya ce qala ba'dul ulama, wasu malamai sun ce wa hiya mushtamilatun ala alfi khabari, labari labari da ya zo a cikin suratul baqara guda 1000 ne, wa alfu amrin, umarni umarni da ya zo a suratul baqara guda 1000 ne, wa alfu nahayin, hani hani da ya zo a cikin suratul baqara guda 1000 ne. Wa qala al-aduna, masu kidanya ayoyin surori sun ce ayatuha, ayoyin suratul baqara mi'atani, 200 ne, wa 87 ayat, da 87. Wa kalimatuha, kalmomin da ke cikin suratul baqara 6000, sun kai guda 6,221, da 221 kalima na kalmomi. Wa hurufuha, adadin haruffanta 25,500 harfin, sun kai 25,500. Allah maɗaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani. Allah ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Bayan bismillah, Ubangiji madaukakin sarki ya ce alif lam mim, alifun da lamun da mimun. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah kadai shi ya barwa kansa sanin me yake nufi da waɗannan kuraman baƙaƙe. Su ne waɗanda ake kira da suna al-huruful muqatta'a, kuraman baki da Hausa. Surorin Alƙur'ani guda 114 ne, amma cikinsu guda 29 Ubangiji ya buɗe su da irin waɗannan kalmomi ko waɗannan haruffa. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitab. Alif lam mim sad, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bi. Alif lam ra, تلك آيات الكتاب الحكيم. ألف لام را، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ياسين صاد نون قاف da sauransu. Malamai suka ce waɗannan haruffa, magana mafi inganci, Allah kaɗai shi ya san me yake nufi da su. Shi yasa mafi rinjayen malaman tafsiri sun tafi akan cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah kaɗai shi ya san me yake nufi da haka. Kuma wannan shine ruwayar da aka samu daga kulafa'ul arba'a, halifofin manzo Allah guda huɗu. Abubakar da haka ya fassara, Umar da haka ya fassara, Uthmanu da haka ya fassara, Aliyu ma da haka ya fassara, cewa Allah kaɗai ya bar wa kansa sani dangane da ire-iren waɗannan haruffa. Waɗansu malaman sukan ce Allah Maɗaukakin sarki cikin dukkan littafin da ya taɓa saukarwa, kamar Alƙur'ani, kamar Attaura, kamar Linjila, kamar Zabura, kamar Suhufi Ibrahim, kamar Suhufi Musa, da ma wasu waɗanda bai gaya mana su ba, a kowane littafi Allah ya aje wani sirrinsa. Abin da ake nufi da sirri, wani abin da ba wanda ya san me yake nufi da kayansa sai shi kaɗai. Da haka suka ce a cikin Alƙur'ani waɗannan haruffan su ne sirrin Allah. Ba wani wanda ya isa ya bugi ƙirji kai tsaye ya ce maka ga abin da ake nufi da alif lam mim. An gane ko? To amma waɗansu daga cikin malamai sukan yi ijtihadi, sukan faɗi waɗansu maganganu dan dai su motsa, su wasa ƙwaƙwalwa, amma ba wai dan yankewa da cewa tabbas haka ba ne ba. Kaɗan daga cikin maganganun da aka faɗa na wasa ƙwaƙwalwa dan fa'ida ta ilimi game da ire-iren waɗannan harufa, Ibn Kafir ya ce wakila, an ce hiya asma'u suwari, su waɗannan haruffan sunayen surorin ne. To ita suratul baqara, kun ga yana daga cikin sunanta suratul baqara, surar baqara. Baqara dai ita ce saniya. Me yasa aka kira ta da sunan suratul baqara? Saboda a cikin surar Allah yayi magana akan saniya. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Da haka daga nan aka samu mata suna suratul baqara. Kamar suratu Ali Imrana, a cikinta akwai maganar Ali Imrana, iyalan Imrana.
An kira ta da sunan suratu Ali Imran saboda wannan. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Kamar suratul Nisa, a cikinta akwai maganganu akan mata. Yastabtunaka fin nisa'i qulillahu yuftikum fihin wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tutunahunna ma kutiba lahun wal mustada'af da zuwa ƙarshe. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Da haka ambatan an-nisa ya zo sai aka sa wa sunan surar da suratul Nisa. Haka suratul Ma'ida, wa idh qalu menene hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama' قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. ذاك أكسامة سنة سورة المائدة. سورة الأنعام سبو دا أتكنت أكويبة أنعام ومن الأنعام همولة وفرشا. أنغانيكو ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. Haka suratul A'raf, wa alal a'raf rijalun ya'rifuna kullan bisimahum. To haka duk surorin Alqur'ani in ka bi har ka kai ƙarshe, kowace sura zaka ga an ciro mata sunanta ne dangane da wani abu da ya faru a cikinta. To amma duk da haka malamai sukan ce yaso da dama sura takan zama tana da sunaye sama da ɗaya. Za a iya kiranta da suna suratul Baqara saboda wani abu da ya faru a cikinta na ambatan Baqara, sannan kuma za a iya sama mata wani sunan bayan wannan. To sai malamai suka ce dukkanin surar da ta fara da kuraman baki, a lokaci guda wannan kuraman bakin za su iya zamowa kuma sunan surar. To bari mu gwada yadda suke nufi. Abin nufi, wannan ba mun ce sunanta suratul Baqara ba, kuma ba ta fara da alif lam mim zalikal kitabu ba? To zaka iya ce da ita suratul Baqara, kuma zaka iya cewa da ita suratu alif lam mim zalikal kitab. Ali Imrana ba sunanta Ali Imrana ba? To kuma ta fara da alif lam, to kuma zaka iya cewa suratu alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa. Amma ka lura da kyau, dole ne ba za ka ce alif lam mim ɗin ka tsaya ba, sai ka ƙara na gaba, domin da wannan ne za a tantance wacce kake nufi. Dan alif lam mim ba sura ɗaya ce ta fara da shi ba, Bakara ta fara, Ali Imrana ta fara. Da haka in kana so ka kira surar da sunan kurman baki, to sai ka ƙara wata kalma kuma ta gaba. Za ka iya cewa suratul A'rafi kuma suratu alif lam mim sad. Za ka iya cewa suratu Yunus kuma suratu alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim. Za ka iya cewa suratu Hud kuma suratu alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu. An gane ko? Za ka iya cewa suratu Maryam kuma za ka iya cewa suratu kaf haya ain sad. To da haka wannan wata daga cikin maganganu na malamai dangane da waɗannan harufa, suka ce suna iya zamowa sunayen surorin. Waƙila, a wani ƙaunin aka ce hiya fawatihu iftataha Allahu biha alquran. Su waɗannan kuraman bakin kawai mabuɗai ne, Allah ya buɗe waɗansu surori da su, ba su da wani fassara, kawai su dai mabuɗai ne na surori. Shi yasa idan ka zo za ka fassara sura wacce ta fara da irin waɗannan harufan, farkon bayaninka na fassara zai fara ne daga abin da ya biyo bayan haruffan, ba daga kansu ba. Shi yasa kun ga da muka ce alif lam mim, sai muka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san wannan. To yanzu bayanin mu na abin da mu kuma muka karanto muka fahimta a matsayin mu na ɗaliban ilimi zai fara ne daga zalikal kitab. Da haka wannan mafati ne, mabuɗai, kamar ɗaki ne zaka shiga sai ka buɗe ƙofa, da zarar ka wuce ƙofa shine ka shiga ɗakin, amma kana bakin ƙofa ai baka shiga ɗaki ba. To wannan kenan. Ibn Kasir ya ce wa qala Khusayfu an Mujahid, ɗaya daga cikin almajiran Mujahid ibn Jabr ya ce fawatihu suwari kulluha qafun wa sadun wa hamim wa tasim mim wa alif lam ra, duk waɗannan mabuɗai ne na surori. Yace wa ghairu zalika hija'un mawdu'un, duk wanda ba waɗannan ba harafin babbaku ne kawai wanda Allah ya aje shi a wajen, dan haka yake so ya gan shi. Wa qala ba'd ahli al-arabiyya, wasu daga cikin masana larabci sun ce hiya hurufun min hurufil mu'jami, harufa ne na babbaku na alphabet ɗin larabci, alifun zuwa ya'un. Istagana bi zikri ma zikira minha fi awail suwari an zikri bawaqiha, suka ce an takaita su ne a madadin a kawo su in full, sai aka kawo su a taƙaice, domin a larabci akwai abin da ake kira da al-ijaz, taƙaice zance, kamar a turanci a ce abbreviation, an gane ko, taƙaice zance. To a larabci ma akwai wannan.
Idan ana so a faɗi wata kalma mai tsawo, sai a taƙaice ta, sai a faɗi wasu haruffa sai su wakilci sauran kalmar. Wani Balarabe ya ce: "Qultu laha qifi faqalat qaf, la tahsabi anna nasina al-ijab." Wai qultu laha qifi, nace da ita tsaya, qalat qaf, sai ta ce qaf. Qaf harafi ne, qafun, lamun, mimun, yana da cikin huruful hija. To amma a madadin ta ce waqaftu, sai ta ce qaf, bi ma'ana waqaftu. Sai ce la tahsabi anna nasina al-ijab. Da haka wannan abbreviation ne. Da haka waɗanda suka ce waɗannan haruffan abbreviation ne na waɗansu kalmomi, takaicewa ne na waɗansu kalmomi, to kaga dole mu tambaye su, to waɗanne kalmomin aka taƙaice? Sai suka ce alifun an taƙaice sunan Allahu ne a cikinsa. Kaga Allahu, farkon harafin cikin Allahu shine mai alif. To a madadin a kawo Allahu in full, sai aka kawo alif sai ya wakilci sauran. To sannan lamun suka ce Jibrilu ne. A madadin a kawo Jibrilu a cike, sai aka kawo lamun sai ya wakilci sauran, wanda lamun yana daga cikin haruffan sunan Jibrilu, duk da ba shine na farko ba, shine na ƙarshe. Suka ce mimun kuma tana nufin Muhammad, wanda yana daga cikin haruffan sunan Muhammad akwai mimun, shine harafi na farko. Da haka sai suka ce abin da ake nufi, su waɗannan haruffan suna nuna adireshin ɗin Ƙur'ani ne, daga ina yake. Ai wannan littafi minallahi biwasitati Jibril ila Muhammad. Shi wannan littafin daga Allah ne ta hanyar Jibrilu zuwa ga Muhammadu. Shine ma'anar alifun, lamun, mimun, wanda ake karantawa alif lam mim. Waɗansu malaman suka ce a'a, dukkaninsu sunayen Allah suke wakilta, babu sunan wani wanda ba Allah ba. Suka ce lamun din tana, alif tana wakiltar Allahu, lamun tana nufin abin nan jalal, an gane ko? Suka ce daga cikin sunayen Allah akwai aljalal, zil jalali wal ikram. To da suka ce lamun ɗin nan tana nufin jalal, ma'ana mabuwayi, maɗaukaki. To sannan mimun kuma tana nufin majid, majidu mai girma, an gane ko? To amma dai kamar yadda na gaya mana, duk wannan wasa ƙwaƙwalwa ne, ba wata hujja ko wani dalili da yake nuna haka. Kawai motsi ne irin na malamai wanda ake cewa ya fi laɓewa. Ibn Kasir ya ci gaba da cewa, ya ce qultu, ni kuma na ce, majmu'ul hurufil madhkura fi awail suwari bi hadfil mukarrar minha 14 harfan. Duk waɗannan haruffa da aka buɗe surori 29 da su na Ƙur'ani, in ka tattara su gaba ɗaya za ka ga guda 14 ne, in dai ba a maimaita ba, domin akwai wanda an maimaita. Yanzu kaga alif lam mim ta farkon suratul Baqara, irin ta ce dai aka maimaita alif lam mim ta farkon suratu Ali Imran. Alif lam ra ta farkon suratu Yunus, irin ta ce aka maimaita alif lam ra ta farkon suratu Hud. To akan maimaita. To Ibnu Kasir ya ce in ba a yi maimai ba, aka ware su daki daki, zaka ga harafi ɗaiɗai guda 14 ne. Su kuma haruffan Larabci gabaki ɗayansu guda 28 ne. Idan ka haɗa alhamza da alif a matsayin harafi ɗaya, to za su baka 28. Amma idan ka ware alhamza daban, alifin daban, to za su baka 29, wanda kuma an fi lissafawa alhamza da alifin a matsayin harafi guda ɗaya, kaga 28. To 28 in ka cire 14, kaga saura 14. Da haka kamar Allah subhanahu wata'ala ya waru wani ɓangare ne na haruffan Larabci, rabi daga ciki, sai wani abu na mu'ujiza da su. Idan aka ce mu'ujiza, irin ka ce tahaddi, challenge. Ubangiji ya kalubalanci Larabawa, domin malamai suka ce tun kan a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Larabawa suna da haruffan su, kuma da su suke kalmomi, da su suke zantuttukan su na yau da kullum. A wani kaulin ma an ce tun zamanin Annabi Isma'il, alifun, ba'un, ta'un har zuwa ya'un akwai su. To Allah yana so ya nuna wa Larabawa gajiyawarsu da kasawarsu. Haruffan nan da kuka sani tun kan a haifi wannan annabi kun san su, kuna haɗa kalmomi da su, kuna haɗa jimloli da su, kuna yin maganganu da su, da irin su muka zo muka yi Ƙur'ani. In kun isa, kuma ku yi amfani da su ku ƙalubalanci Ƙur'ani ɗin. Kuma sai suka kasa. Shi yasa malamai suka ce duk inda kaga Allah ya buɗe sura da irin waɗannan haruffan, to abin da zai biyo baya shine magana Ƙur'ani, dan a nuna maka challenge ake da su. Alif lam mim, sai aka ce zalikal kitab. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alaykal kitab. Alif lam mim sad, kitabun Unzila ilayka fala yakun fi sadrika harjun minhu litunzira bihi. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Alif lam ra kitabun tilka ayatul kitabil Hakim. Qaf wal qur'anil majid. Sad wal qur'ani dhikr. Ma'ana duk inda aka faɗe su sai kuma a kawo maganar Qur'ani dan a nuna maka ana ƙalubalantar Larabawa ne da in sun isa su yi amfani da su, su ma su kwatanci Alƙur'ani, su kishiyanci Alƙur'ani, wanda kuma suka kasa. Ubangiji ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To sannan malamai suka ce idan mun ce cikin haruffan Larabci guda 28 Allah ya ɗebi guda 14 ya yi wannan aiki da su na ƙalubale, to wannan ya nuna waɗannan haruffan sun fi waɗanda ba su ba kenan daraja, domin su waɗannan ɗin su Allah ya yi ƙalubale da su, wa'yancan kuma bai yi ba. Duk wanda Allah ya yi ƙalubale da shi kaga ya fi wanda bai yi ba da shi. To sannan haruffan da Allah ya yi amfani da su ɗin guda 14 ana taƙaice su a cikin wata fomula, ita ce nassa hakimun, nassa hakimun qati'un lahu sir. Idan ka tattara waɗannan kalmomi na wannan kalma nassa hakimun qati'un lahu sir, za ga guda 14 ne. To da haka wannan yake nuna falala ta waɗannan harufa akan sauransu. Ubangiji madaukakin sarki dai ya ce zalikal kitabu, wancan littafi, ana nufin Alqur'ani. Kalmar zalika tana daga cikin al-asma, asma'ul ishara, sunayen da ake nuni da su a Larabci. A Larabci in za ka nuna abu yana da mataki guda uku: akwai na kusa, akwai na tsakiya, akwai na can nesa. In abu a kusa da kai yake sai ka ce haza, an gane ko? In kuma a kusa yake da kai, tsakiya, tsaka tsaki kai, sai ka ce za, haza, za, sai kuma zalika. Haza na kusa ko za na kusa, haza na tsakiya, zalika kuma na nesa. To Ƙur'ani a kusa yake ko a tsakiya yake ko a nesa yake? Ƙur'ani a kusa yake. To amma me hikimar da yasa Allah ya nuni da shi zuwa ga zalika, abin da yake nesa? Sai malamai suka ce nisan a nan ba nisan kusancin jiki ba, nisan ɗaukakar matsayi. Domin darajar Ƙur'ani ko da gashi a hannunka, amma ya fi kowane abu mai daraja daraja, ya fi dukkan wani maɗaukaki ɗaukaka. Domin Ƙur'ani farko yana wajen da babu ɗan adam ɗin da ya taɓa zuwa wajen in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shine Sidratul Muntaha, shine Lauhil Mahfuz. Bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Kalla innaha tazkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara. Da haka Allah ya ishara da zalika dan ya nuna rif'atul makani, ɗaukakar matsayi na Alqur'ani, ba wai nisansa ba ta fuskar waje ta inda mutane suke rayuwa da shi. Za ka iya ɗaukan Ƙur'ani ka ɗora a cinyarka, za ka iya riƙe shi a hannunka, gashi manne da jikinka, amma tare da haka darajarsa da ɗaukakar matsayinsa ta kere dukkan wani abu maɗaukaki. To sannan kalmar alkitab ana nufin littafi, yana daga cikin sunayen Alƙur'ani alkitab, an gane ko? Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. To da sunan Qur'ani alkitab, tare da cewa ba shi kadai yake amsa sunan alkitabu ba, duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa ana ce da shi alkitab. Attaura ma kitabu ce, Linjila ma kitabu ne, Zabura ma kitabu ne, suhufi Ibrahim, suhufi Musa kitabu ne. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi maktalafu fihi. Allah maɗaukakin sarki ce da mutane suna kan tafarki madaidaici, addini guda, addinin tauhidi, addinin kaɗaita Allah. To amma daga baya sai al'amura suka rikice. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya fara turo annabawa. Farkon annabin da Allah ya turo Annabi Nuhu, kuma ya saukar masa da littafi, shi ma sunan nasa littafin kitab. Fa ba'ahu ya wuce, aka turo Ibrahim, shi ma wa anzala ma'ahu alkitab. Bayan Ibrahim annabawa suka biyo baya, kowanne aka saukar masa da alkitab.
Daka duk littafin da Allah ya taɓa saukarwa a duniya sunansa alkitab. To amma kowanne kuma yana da laƙabin da yake bambanta da shi daga sauran 'yan uwansa. Ƙur'ani kitabu ne, amma idan ka ce alƙur'an to shi kaɗai kuma ake nufi. Attaura kitabu ce, amma idan ka ce da ita attaura to ita kaɗai ake nufi. Wa idh atayna Musa alkitaba, mun ba wa Musa ma littafi, kaga attaura ma kitabu ce, amma da an ce attaura to ana nufin littafin Musa shi kaɗai, kamar yadda in an ce alƙur'an ana nufin littafin Annabi Muhammad shi kaɗai. Idan aka ce Linjila ana nufin littafin Annabi Isa shi kaɗai. In aka ce Zabura littafin Annabi Dawud shi kaɗai, wa ataina Dawud da Zabura. Amma dukkaninsu kuma kowanne zaka iya ce da shi kitab. Malamai suka ce kalmar kitab daga almaktubu ne, abin rubutawa. Duk wani littafi da Allah ya saukar sai da ya yi umarni da a rubuta shi, domin shi rubutu hanya ce ta tabbatar da abu in ba a so ya gushe. Duk abin da aka rubuta to yakan ɗauki tsawon lokaci bai gushe ba, amma duk abin da ba a rubuta shi ba to a ƙanƙanin lokaci sai ka neme shi ka rasa. Shi yasa Larabawa suke cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta yana tabbatuwa, amma duk abin da kawai da ƙwaƙwalwa aka haddace shi ba a rubuta ba to watan wata rana zaka neme shi ka rasa, ko mun kaifin kwakwalwar wanda ya rubuta shi kuwa, wanda ya haddace shi kuwa. Shi yasa Bahaushe yake cewa rubutu baya ci, ma'ana rubutu baya bata, yana nan yadda aka yi shi, ko ba daɗe ko ba jima za a zo a tarar. To da ka dai littattafan Allah, Allah madaukakin sarki ya sa a rubuta su, ya yi umarni da a killace su, ya yi umarni da a tsare su. Da haka rubutu ɗin hanya ce daga cikin hanyoyin killacewa da kuma tsarewa, shi yasa ya kira su da suna alkitab. Kamar yadda muka ce Qur'ani yana da sunaye, alkitab ɗaya ne daga cikin sunayensa. To kuma akwai waɗansu sunayen, akwai alfurqan, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Akwai azzikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun, innal ladhina kafaru bidh-dhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To da haka wannan yana daga cikin sunayen alqur'ani, yana daga cikin sunayensa at-tanzil. An gane ko? Wa qur'anan farqnahu litaqrahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. To da haka qur'ani yana da sunaye masu yawa kuma yana da sifofi masu yawa. Sunayensa guda biyar, sifofin kuma suna da tarin yawa. Da haka Allah ya ce zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Babu kokonto ta fuskar cewa daga Allah yake, domin akwai waɗanda suke shakkar cewa ba zai yi Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Ƙur'ani ba, ba zai yi Allah ya aiko ɗan adam ba. In Allah zai yi aike to sai dai ya aiko wani wanda ba ɗan adam ba, ko dai ya aiko mala'ika ko kuma ya zo shi da kansa. Da haka Allah baya aiko ɗan adam. Wa ma mana annasa ay yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharar rasula. Ubangiji ya ce ba komai ya hana mutanen su yi imani ba, yana nufin mutanen Makka. Idh ja'ahumul huda, yayin da shari'a ta zo musu, illa an qalu, sai dan sun ce aba'atha Allahu basharar rasula, ya zai Allah ya aiko mutum a matsayin dan aike? Su suna ganin in Allah zai yi aike to ko ya zo da kansa ko kuma ya turo mala'ika. Wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Kafirai suka ce me yasa Allah ba zai turo mana mala'iku ba ko ya zo da kansa? Ubangiji kuma ya ce walau nazzalna alaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana so ya goge wannan shakka da kokonto da waɗansu suke yi game da cewa Qur'ani ba daga wajen Allah ba ne ba. Sun ce manzo Allah shine ya kirkira. Wa qalu asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Sai Ubangiji ya ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Sun ce tatsuniyoyin mutanen da ne manzo Allah ya bi ya tattara ya rubuta. Sai Allah ya ce ƙarya suke, ba haka ba ne ba. Lalle wanda ya san sirri tintin tala tala shine Allah, shine wanda ya saukar da alqur'ani. Da haka Qur'ani babu shakka a kansa cewa littafin Allah ne, kuma ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu dan ya kawo shi ga mutane dan su karanta kuma su shirya. To sannan Ubangiji ya ce hudan lil muttaqina, shi Qur'anin shiriya ne amma fa ga masu tsoron Allah.
Duk mutumin da kaga Qur'ani yana canja rayuwarsa daga kuskure zuwa daidai, daga bata zuwa shiriya, duk mutumin da in an gaya masa Alƙur'ani saƙon yake shiga zuciyarsa wajen yi masa tasiri, ko dai ya daina yin aikin da yake yi na ba daidai ba duka, ko ya rage, ko kuma wani lokaci ma kaga yayi kuka, ko kuma ya gasgata, to wannan alama ce ta cewa yana da imani. Da haka shi Qur'ani shari'a ce amma kaɗai ga masu imani. In kana da imani shine Qur'ani zai maka tasiri, amma matuƙar baka da imani to Qur'ani ba zai maka komai ba, ba zai maka tasiri ba, ba zai canja rayuwarka ba, ba zai hana ka yin abin da kake yi mara kyau ba, ba zai sa ka yi abin da kake yi na ba daidai ba, wanda ba ka yi ba na daidai ka dawo kana yi. Duk Qur'ani baya maka haka. To abin da wannan yake nuna mana kenan, mutane sun kasu kaso biyu a lokacin da Qur'ani yake magana da su. Akwai wanda yake tasirantuwa, akwai wanda baya tasirantuwa. Mai tasirantuwar shine mumini, mara tasirantuwar kuma shine kafiri. To duk da a nan ayar bata nuna haka ba, amma dai in mun fahimta haka saƙon yake. In an ce shiriya ga mai tsoron Allah, to ai ba sai an gaya maka ba, mara tsoron Allah kuma fa abin nufi ba shiriya ba ne ba gare shi, baya shiryar da shi, baya sauya shi, baya canja shi, ko da a ce ya ji. To shine Allah ya faɗa a wasu ayoyin ya ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Idan aka saukar da sura ta Alqur'ani sai ka ji suna tambaya daga cikin kuwaye wannan surar ta kare shi da imani. Sai Allah ya ce fa amman ladina amanu, kun ga waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan, surar ta ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, har za ku ga suna murna domin sun samu ci gaba ta fuskar imani, sun samu sauyi daga munanan ayyuka sun koma kyawawan ayyuka. Amma wa amman ladina fi qulubihim maradun, wanda a cikin zukatansu akwai cuta, fa zadatuhum rijsan ila rijsihim, surar sai dai ta ƙara musu dauda akan daudarsu. Ma'ana idan da ba su yadda ba a mataki na ɗaya, yanzu da suka ƙin yadda sai kuma matakin ya ƙaru daga na ɗaya sai ya koma na biyu. Domin yadda ake samun promotion a imani haka ake samun promotion a kafirci. Yadda imani yana ƙaruwa ne ta hanyar ayyuka, haka kafirci yana ƙaruwa ne ta hanyar ayyuka. Yadda imani yana ƙaruwa ne ta hanyar yadda da Allah, haka kafirci yana ƙaruwa ne ta hanyar ja da Allah da musun ayoyin Allah. To kaga idan da aya ɗaya ce baka yadda ba, yanzu kafircin ka level 1 ne. Amma idan aya ta biyu ta sauka baka yadda ba, to yanzu kafircin ka zai tashi daga level 1 zai koma level 2. Kamar yadda inda aya ta sauka ka yadda da ita, imanin ka level 1 ko level A, idan kuma aya ta sake sauka ka yadda, to imanin ka kuma sai ya karu. Wannan ya nuna mana cewa lallai Qur'ani shiriya ne ga masu imani, amma wanda ba su da imani kuma shiriya Qur'ani ba shiriya ba ne a gare su, bal ma ƙara musu ɓata yake yi. Ubangiji madaukakin sarki ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun, sai ce lil mu'minin, sai ce wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukar da wani ɓangare na Qur'ani wanda yake shifa'un, waraka ne, wa rahmatun, da jin kai, lil mu'minina, ga masu imani. Sai ce amma wala yazidul kafirina, Qur'ani baya ƙara wa kafirai komai illa khasara, sai tafewa. An gane ko? Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqarun wa huwa alaihim ama. Qul ka ce huwa shi Qur'ani lil ladina amanu, ga masu imani, hudan shiriya ne, wa shifa'un kuma waraka ne. Wal ladina la yu'minuna, waɗanda ku ba su da imani, fi azanihim waqarun, a kunnuwansu akwai toshiyar da take hana ma Qur'anin ya shiga, ballantana har su fahimta har su yi aiki da shi. Wa huwa alaihim aman, kuma Qur'ani ƙara musu makanta yake, ba ƙara musu gani yake ba kamar yadda yake wa mu'minai. Da haka shi Qur'ani hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. To kamar mun tambayi Allah muka ce su waye masu tsoron Allah? Domin tsoron Allah ba wai magana baka bace, aiki ce. To Allah zai gaya mana su waye almuttaqina. Sai Allah ya ce ne
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce allazina.
Su masu tsoron Allah su ne waɗanda yu'minuna bil ghaibi, suke ci gaba da ba da gaskiya da gaibu. Kalmar yu'minuna fi'ili ne mudari, ma'ana fi'ili ne da yake nuna jiya an yi, yau ma ana yi, gobe ma za a ci gaba da yi. Saɓanin fi'ili madi wanda an riga an yi ya wuce, saɓanin fi'ili amri wanda shi sai a nan gaba za a yi. Amma shi wannan fi'ili mudari'i ake ce da shi, ya dullu alal hali wal istiqbal, yana nuna yanzu ana yi, gaba ma za a ci gaba da yi. Abinda wanda yake nunawa, shi imani baya tsayawa waje guda, kullum tafiya yake. Idan jiya ka yi imani, yau ma so ake ka ci gaba, jibi ma ka dora. An gane ko? Kuma shi imani ba a lokaci guda yake shiga jikin mutum ba, yana shiga ne a hankali a hankali. Zai shiga jiya, yau ma ya shiga, gobe ma ya ci gaba da shiga, da haka da haka har sai ka mutu. To da haka su masu tsoron Allah kullum a cikin imani suke. Abin da aka gaya musu a jiya sun yadda, wanda za a gaya musu a yau ma a shirye suke da su yadda, wanda sai gobe ma za a ɗora musu sun shirya karɓa daga goben su ɗora. Da haka yu'minun a madadin amanu, alladhina yu'minun, waɗanda suke yin imani. To sai Allah ya ce bil gaibi, suke yin imani da gaibu. To menene gaibu? Sau da dama muna faɗa mu ce gaibu, gaibu, gaibu. Ilimi guda biyu ne a Qur'ani, akwai ilimi na fili, akwai ilimi na ɓoye. Shi yasa Allah yakan yi wa kansa kirari, shine masanin fili, masanin ɓoye, alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al, masanin gaibu, masanin shahada, mai girma, mai ji da isa, subhanahu wa ta'ala. To shi gaibu malamai suka ce yana da kashe-kashe da yawa, amma ba za mu zurfafa a cikin bayaninsa ba. A taƙaice, gaibu duk abin da ɗan adam bai san shi ba shine gaibu, wanda kawai Allah ne ya san shi. Kuma shi gaibu wani lokaci yakan canja. A jiya baka san abu ba, yau ka san shi, to yau ya tashi daga gaibu a wajenka, ya zama shahada, tunda ka riga ka san shi. An gane ko? Da ka gaibu yana iya canjawa daga gaibu ya koma shahada. To sannan gaibu akwai gaibun nisbi, a wajen wani abun gaibu ne, amma a wajen wani kuma ba gaibu ba ne. Sannan akwai gaibul mutlaq, gaibun da kowa ma bai san shi ba, duk girmanka, duk kankantarka, ɗaya kuke. To duk wannan yana ƙarƙashin gaibu. Shi dai Ubangiji ya ce su masu tsoron Allah wanda Ƙur'ani yake zame musu shiriya, na daga cikin kamanninsu suna imani da gaibu, sawa'an gaibun mutlaqi ne, gaibun nisbi ne, gaibun am ne, gaibun khas ne, su dai suna imani da gaibu. To malamai sun buga misali dangane da gaibu, suka ce aljanna gaibu ce, musamman a wajenmu labarinta muka ji, ba mu je mun gani ba, to mun yadda akwai ta, kaga yu'minuna bil ghaibi. Wuta gaibu ce, ba mu je mun gani ba, labari aka gaya mana, amma mun yadda, yu'minuna bil ghaibi. Mala'iku gaibu ne, ba mu gansu ba, amma an ba mu labari, mun yadda akwai su, yu'minuna bil ghaibi. Alkiyama da za ta zo nan gaba gaibu ce, labari aka ba mu, amma mun yadda za ta zo, da haka yu'minuna bil ghaibi. Kwanciyar kabari gaibu ce, ba wanda ya san yadda ake yi, domin wata hikimar Allah, in an shiga ba a dawowa. Duk wanda ya shiga kabari sai dai in ya shiga ne ya gwada, to shine zaka ga ya fito, amma in dai shigar da shi aka yi to ba dawowa. Da haka bai isa ba ya kawo labari, ballantana mu samu sata ansa, kuma babu network, ballantana a ce an buga masa salula ya ce ai ba matsala a taho. A'a, Allah ya datse network, duk ƙarfin network da ka shiga kabari an gama, ya dakata. To kaga sanin rayuwar kabari gaibu ne, ni'imar kabari gaibu ce, azabar kabari gaibu ce. Yanzu da za a kai ka kabarin Fir'auna ko wani babban kafiri cikin manya-manyan kafiran duniya, mu ɗauka Abu Jahal, tunda shi Fir'auna ba a yi masa kabari ba, Allah ya aje shi a waje don ya zama izina. To yanzu da za a kai ka kabarin kafirin da duk duniya ta yarda da kafircinsa, wanda mu a aƙidar musulunci ana yi masa azaba a cikin kabarin, to amma da za ka sa hannun kuma ba za ka ji zafin azabar ba. To amma mu a musulunci dole ka yarda da cewa ana masa azaba. An gane ko? Yanzu da za a kai ka kabarin Sayyidina Abubakar ko kabarin Umar ko Usmanu ko Aliyu ko dukkanin sahabban da manzo Allah ya musu albishir da yan aljanna ne, a aqidar musulunci suna cikin dausayin aljanna duk da suna cikin kaburburan su, amma da za ka tsoma hannunka a cikin kabarin ba za ka ji sanyin esan aljannan ba, amma kuma dole ka yadda akwai shi. To kaga wannan gaibu ne. Gaibu shine abin da ya wuce tunanin dan adam, iya da hankali baka isa ka gane gaibu ba. Kawai da abin da ake mu'amalantar gaibu shine da imani. Allah ya ce maka eh, ka ce eh, a'a a'a.
Amma in dai ka ce da hankalinka zaka gane gaibu, ba za ka taɓa gano shi ba, saboda gaibu ya riga ya wuce tunanin ɗan adam, ya wuce hankalin ɗan adam. To shi mutumin kirki mai tsoron Allah yana daga cikin sifarsa duk abin da Allah ya ce masa e ne, e ɗin ne. Duk abin da Allah ya ce a'a ne, a'an ne. Kai, malamai suna cewa hatta shi kansa Allah ma gaibu ne, shi ne ma mafi girman gaibu, domin baka gan shi ba, baka ji shi ba, amma ka yarda akwai shi. To da haka su muminan ƙwarai suna imani da gaibu. To shi yasa wasu malamai suka ce abin da Allah yake nufi a nan yu'minuna bil ghaibi, yana nufin yu'minuna bi arkanil iman, yu'minuna bi arkanil islam. Sun yarda da dukkanin abin da musulunci ya gaya musu, kama daga rukunai na musulunci da kuma rukunai na imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai mala'iku, mun yadda. Akwai wuta, mun yadda. Akwai aljanna, mun yadda. Akwai ni'imar kabari, mun yadda. Akwai azabar kabari, mun yadda. To amma akwai waɗanda su kuma ba haka ba ne ba. Yanzu akwai wanda shi duk abin da idansa bai gani ba, kunnensa bai ji ba, hannunsa bai taɓa ba, hancinsa bai sansana ba, harshensa bai lasa ba, shi a wajensa babu ne, babu ne. To kaga wannan baya cikin almuttaqin, baya cikin bayi masu tsoron Allah ko yana sallah. Saboda sifar almuttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu. An samu ire-iren waɗannan a cikin mu a wasu lokuta. Lokacin da a da baya can tarayyar Soviet take ci, za ka ga lokacin 'yan Najeriya sun fi zuwa ƙasar Rasha karatu. To su kuma Rasha, tarayyar gurguzu a wancan lokacin, cikin abin da suka yi fice da shi dangane da abin da ya shafi imani, su ba su yadda akwai Allah ba, ba su yadda akwai addini ba. Su mutanen Rasha ba wai da musulunci suke faɗa ba kaɗai, da duk wani addini, saboda sun ce addini shi ya hana ɗan adam ya mori duniya. Domin in dai akwai wata ƙa'ida ta yi bari, to ba za ka ji daɗin duniya ba. Da ka kai kowace ƙa'ida ta waye don ka ji daɗin duniya. To da yawa daga cikin waɗanda suka je karatun likitanci, musamman waɗanda suka samu first class a sciences a wancan lokuta wajen early 80s ko 70s, musamman daga jihohin arewa, musamman jihar da na fito, jihar Kano, daga science Dawakin Kudu, science Dawakin Tofa, an yi ta tura yara ɗalibai su je Rasha karatun likitanci, karatun kaza, karatun kaza. To sa ƙarshe sai suka fara dawowa da kwata-kwata ba Allah. Wani kaga ɗan musulmi ne ya je, in ya dawo sai ya ce ya daina sallah, ya ce da babansa, "Baba, har yanzu wannan wahala ba ku daina ba? Ai mutuni mun gane ba a yin ta, ɓata lokaci ne kawai." To irin waɗannan irin kwas ɗin shi ma da aka bashi, kan ya shiga aji sai da aka wanke kwakwalwarsa. Daman an ce farkon abin da za su ce maka, "Akwai Allah?" In ka ce eh, sai a ce, "Ka gan shi da ido?" A'a. Ka ji shi da kunne? A'a. Ka taɓa shi da hannu? A'a. Ka sansane shi? A'a. Ka lashe shi? A'a. To babu. Duk abin da waɗannan abubuwan ba su nuna maka shi ba, babu. To shi ma da ya zo sai aka kai shi ajin, aka ba shi karantarwa a primary school. An ce wata rana ire-iren waɗannan ɗin ya shiga ajin primary, sai zai wa yara ɗan ƙanana irin wannan, sai ce, "Yara, ba Allah." Sai suka ji abin dirim haka. Sai buga musu irin misali: "Kun gan shi da ido? A'a. Kun gan shi da, kun taɓa shi da hannu? A'a. Kun sansane shi? A'a. Kun lashe shi? A'a." Yara ko waɗanda ba su gane ba suka yi ihu. To akwai wani yaro ɗan ƙarami mai hazaƙa, ɗan islamiyya, shi bokon ba boko kaɗai ake haɗa masa ba, da islamiyya ake haɗa masa. Shikenan bayan an gama sowa da hayaniya ta malam ɗan Rasha, sai ce ni ma ya abun kuma ya nauyi. A ya malam ba shi da hankali. Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce, "Nuna mana hankalinka. Kun ga hankalin malam? A'a. Kun taɓa hankalin malam? A'a. Kun ɗanɗana hankalin malam? A'a. Kun sanzana?" Ya ce malam ba da hankali. Sai ku ɗalibai suka yi ihu suka ce, "Ƙwarai kuwa, in dai wannan ka'idar ita ce in baka ga abu ba babu shi, to kai ma baka da hankali." To da ka ya ƴan uwa mu sani, ilimi na ɗan adam yana da geji, yana da limit. Shi yasa idan Allah ya faɗa abu ba a gwada shi da hankali, ya wuce hankali, ana karɓa ne da imani. Abubuwa da yawa Allah ya aje mana su a jikinmu, mun yadda akwai su, amma kuma ba ma ganin su, ba ma taɓa su. Yanzu wannan ɗaya ne daga cikin misalai na hankali. Kai kanka mai hankalin baka isa ka nuna inda hankalinka yake ba a jikinka, cewa ne yana da hankali, eh, to nuna mana ina hankali yake. In ka taɓa kai za mu ce wannan kai ne, Nan kunne ne, nan ƙirji ne, ina hankali? Baka isa ka nuna inda hankali yake ba. To ga ɗungurungun uwa uba shine rai. Mun yadda akwai rai, to amma ka gaya mana a ina ranka yake. Ka je likitoci su yi maka scanning ko su yi maka x-ray su nuna ina ranka yake. Ba wanda ya isa ya nuna inda rai yake a jikin ɗan adam, kuma akwai rai a jikin ɗan adam, domin in ya mutu ana gane ya mutu, in kuma bai mutu ba ana gane yana da rai. To amma ba isa a nuna ina ran yake ba. Shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka game da rai, wai a ina rai yake a jikin ɗan adam. Sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi, ka ce musu rai sirrin Allah ne, shi ya san inda ya ɓoye kayansa. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba abin da muka baku na ilimi sai ɗan kankani. Duk abin da kuke jin kuna da shi na ilimi, in an hada da na Allah ku ba ku san komai ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yana daga cikin hikimar Allah na ɓoye rai a jikin ɗan adam, idan da makiyanka sun san inda ranka yake, da tuni za su ɗauke shi, tuni za su ɗauke shi. Ba wa wani makiyinka na nesa, matarka nan ku faɗa da ita ta ji za ka ƙara kishiya kuma ta san inda ran yake, wallahi ɗauke shi za ta yi ta gudu. Kana nan Abuja ana shirin zuwa ɗaura aure, a ce an gwamfa bayi da rai, amaryar ta gudu da ran ta tafi Maiduguri. To kaga sai a ce sai ta dawo kenan. To Allah yana da hikimomi subhanahu wata'ala. Da haka dai ya ƴan uwa mu sani cewa Allah shine Allah. Dukkanin abin da ya faɗa mana gaskiya ne, duk abin da ya gaya mana wallahi ko shakka babu wannan abin haka yake. Mu yi imani da shi ko mun fahimta ko ba mu fahimta ba, wannan shine cikar ibada. Hikimani Allah baya cewa yusalluna, sai dai ce yuqimuna salata wa aqimus salata wa atuz zaka wal muqimina salata wal mutuna zaka rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Baya cewa wa sallu, sai dai wa aqimus sala. Me bambanci tsakanin biyu? Malamai suka ce mutum ɗin sau ɗaya ya taɓa yin sallah a rayuwarsa sunansa yusalli, ya yi sallah. In zai yi ta azahar ya ƙi ta la'asar ya ƙi ta magariba ya zo ya isha, in zai yi wannan satin ya ƙi sati na gaba sai na can gaba ya ɗora, duk sunansa yusalli. To shi kuma Allah ba irin wannan sallah yake so ba, so yake ka yi sallah a jajjere akai akai. To ita sallah sai kana yin ta a jajjere akai akai, sannan ka zama muqimi sala, mai tsayi da sallah. Sannan kuma sallar nan tana da ka'idoji. Yanzu wani bai san ka'idar sallah ba, zaka ga ya zo yana tarafkawa yadda yake yi kamar yana exercise, ya jirkita can, ya daga can, ya wantsala can, kuma duk sunansa yana sallah, amma ba sunansa yana tsayi da sallah ba. Ita sallah dole sai ka yi ta a kan lokacinta. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dole sai ka yi ta a yadda annabi ya koyar, sallu kama ra'aytumuni usalli. To in ka cika waɗannan sharuɗan shine muqimis sala, yana tsayi da sallah. Da ka wa yuqimuna salata, suna tsayi da sallah tun daga kan tsarki sun san yadda ake tsarki, alwala sun san yadda ake alwala, kabbara harma sun san yadda ake yi, har zuwa sallama. In kabli ta kama sun sani, in ba'di ta kama sun sani. To waɗannan su ne yuqimus sala, suna tsayi da sallah. Shi yasa zaka ga duk inda Allah ya ce mai sallah zai shiga wuta, to ba muqimis sala yake nufi ba, musalli yake nufi, mai sallah ordinary sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yulqawna ghayyan illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Fa waylun lil musallin, bai ce ba lil muqimi as-sala, sai ce alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Wa mimma razaqna wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi, ma'ana dai suna yin zakka. Ita sallah duk inda aka ambace ta a Qur'ani zaka ga an hada ta da zakka sama da aya 80 da yan kai. Ko dai wani lokaci a kawo sunan zakkar qarara, wa aqimus salata wa atuz zakka. Wani lokaci kuma sai a ce yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mimma razaqnahum yunfiqun shine dai wa yutuna zakka. Da haka dai suna sallah kuma suna zakka. Ba ka zamowa mai imani sai ka haɗa waɗannan sharuɗa guda uku: sharaɗin imani da gaibi, sharaɗin tsai da sallah, sharaɗin ba da zakka. Fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ikhwanukum fid din. Fa in tabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa kallu sabilahum. To sannan Ubangiji wajen ciyarwa sai ya ce min, yayi amfani da min at-tabi'idiyya. Min a larabci tana nufin wani ɓangare ba duka ba.
Allah bai ɗora maka in za ka yi zakka ko za ka yi kyauta ka kwashi dukiyarka gaba ɗaya ka bayar ba, domin hakan abu ne wanda zai wa da yawa daga cikin mutane wahala. Cikin mutum 100 da ƙyar za ka samu guda ɗayan da in ana neman taimako zai iya ɗauko dukiyar gaba ɗaya ya bayar. Mafi yawan mutane ko a cikin sahabbai sai dai su tsakuro su bayar. To shi Allah yana ɗora mana abin da ya san za mu iya ne. Shi yasa duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar kaɗai shi yake iya kyauta da dukiyarsa duka. Wata rana Annabi yana so ya nuna wa sahabbai darajar Abubakar, sai ya ce a je a kawo mana gudunmawa, za mu tafi jihadi. To kowa sai rinka kawowa, kowa sai rinka kawowa, sai da aka gama kawowa gaba ɗaya sai Annabi ya fara tambaya, ya ce Abubakar, me ka kawo musu, me ka kawo mana kai? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, komai na kawo maka, gidan na bar musu Allah da ma'aiki. Hatta abincin da za a ci a ranar a gidan iya shi kaɗai ya bari, hatta kayan kwalliyar ‘ya'yansa iya na jikinsu kawai ya bar musu, komai ya kwaso ya kawo. Sai manzo Allah ya tambayi Umar ya ce kai kuma me ka kawo? Ya ce rabawa biyu na yi, na kawo rabi na bar musu rabi. Umar da ya ji na Abubakar sai ya fashe da kuka ya ce wallahi ba za mu iya ja da kai ba, duk abin da muka yi tserereniya da kai na aikin alheri sai ka wuce mu. To kaga kasa da Umar kuma abin da za su yi ma bai kai na Umar ba. To da haka malamai suka ce lokacin da za ka yi kyauta lallai a rinka kulawa da buƙatar mutanen gida, lallai a rinka kulawa da buƙatun yau da kullum. Shi yasa Allah bai ɗora mana mai kyauta da dukiya duka ba. Wa yasalunaka ma za yunfiquna, sai ce qul afu. Suna tambayar ka me za su rinka kyautarwa, me za su rinka ciyarwa. Ubangiji ya ce kul, ka ce da su al'afu, abin da ya karu akan buƙatunku na yau da kullum, abin da ya karu akan buƙatar iyalanku, to shi za ku rinka bayarwa. Magani akwai bambanci tsakanin ruwa da almubazzaranci. Ruwa ka hana duka, almubazzaranci ka bayar duka. A tsakiya ake so ka tsaya, kakkai ruwa kuma kakka zama almubazzari. Shine Allah yake wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Muminan ƙwarai in za su kyauta ba sa ruwa, sannan kuma ba sa yin kyautar shiga daka ai kuka, zakara wajen neman suna da ƙwaya ka ci tsakuwa, ba sa haka. Shi yasa Annabi kansa Allah ya ce da shi wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. Kada ka zama marowaci mai makale hannu a wuya, sannan kada ka sake hannun kuma duka. A'a, a rinka sara ana duban bakin gatari, me za a bar wa iyali, me za a ci, me za a yi bukatun yau da kullum, abin da ya karu sai a ba wa mabukata. To wannan shine ma'anar wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta, ka sanya mu cikin bayi masu tsoron ka, masu takawa, masu ciyarwa daga sashen abin da ka mallaka musu na dukiya. Bal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.